Gimbiya Balaraba, kashi na 8. Alhamdulillah ala kulli halin. Wallahi baka isa ka zo ƙofar gidanmu ka ci min mutunci ba, domin ni ba ni na kira ka ba. Tsit gurin yayi. Modibbo yana mamakin jarumtaka irin ta Balaraba, ko shi da yake namiji bai isa ya tsaya a gaban Almansur har ya gaya masa magana irin wannan ba, saboda kwarjinin da Allah ya yi masa. Alhamdulillah. A littafi da ya gabata, wato Gimbiya Balaraba kashi na 7, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin na 8 ɗin za mu ci gaba da labarin ɗin, sai dai kawai ce ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. To mu je zuwa cikin kashi na 8 ɗin. To wannan takaitacce kenan. Littafin Gimbiya Balaraba ya samu rubutu ne daga Binta Umar Abbale, marubuciyar littafin Yaro da Kuɗi, Nana Khadija, Gimbiya Balaraba. To ga mu dai a cikin labarin ɗin, kuma kun ji inda muka kwana. To a halin yanzu za mu ɗora daga nan ɗin. A tsanake ya ɗago kan shi, fuskar shi a murtuƙe, ko kaɗan ko da wasa bai kalli inda take tsaye ba. Muryar shi a cunkushe ce, idan ka gama abin da kake yi ai sai ka zo mu tafi, idan baka gama ba zan wuce sai ka taho. Wai me ke faruwa ne tsakanin ku? Naga kamar akwai abin da kuke ɓoye min. Gaskiya ban ji daɗin yadda kuka gaisa da junan ku ba, abin bai min daɗi ba. Modibbo ne faɗi aka yake kallon Balaraba. Murmushi ta yi cike da takaici ta ce, Yusuf, abokinka mugun ɗan rainin hankali ne, ni kuma ka san ba zan ɗauki rainin hankali ba, ina 'yar talaka, bana nema a gurin wani, saboda haka babu mutumin da ya isa ya zage ni ban rama ba. A fusace ya buɗe murfin mota. Balaraba na tsaye a jiki, ta yi taga-taga kamar za ta faɗi. Cikin tsoro ta matsa gefe, gabanta na dukan uku uku, duk da cewar babu wadataccen haske a gurin, amma hasken farin wata ya haska. Hakan bai hana ta hango tsantsar ɓacin rai a fuskar shi ba. Ganin fitowarsa ne ya sa Buba direba da ke can gefe ya saurin ƙarisowa gurin, yana baza babbar riga yana zubewa a gurin, gami da cewa, ranka shi daɗe, yana dunkule hannunsa alamun jinjina, akwai abin da za a maka ne? Cikin wata irin murya ce, Buba, babu abin da za a yi min, koma inda kake. Buba ya miƙe da sauri, kanshi a ƙasa, ya ci gaba da cewar, Allah ya taimaki sarki, Allah ya taimaki Yarima sarki, Allah ya ja da zamaninka. Da sauri Balaraba ta ɗauke kanta ganin yadda ya mai da hankalin shi kanta, ya zuba mata ido yana kallonta. Lokaci guda ta nemi nutsuwar ta rasa, jikinta ya mugun sanyi ganin shi ta yana matsowa kusa da ita a hankali, fuskan shi a murtuke. Jinsa da ta yi dab da ita ne wadda ya sa ta jinginu da mota karo na biyu. Kamshin turarensa ne ya cika mata hanci. Sai da ya tsaya dab da ita sosai har numfashinsu na haɗuwa, sannan ya kafe ta da idanunsa masu tsananin kaifi da kasara jikin duk wata ‘ya mace mai ji da kanta. A nitse cikin kwanciyar hankali ya buɗe bakinsa ya ce, duk abin da kika yi a yanzu ba zan yi mamakin ki ba, saboda na san zaki abin da ya fi haka. Wani irin kamshi ne ta ji yana fitowa daga bakinsa lokacin da yake mata magana. Kanta ta sunkuyar ƙasa, gabanta sai lugudun duka yake yi. Babu wani ɗa namijin da ya taɓa kusantar ta kamar haka. Ƙoƙari take kawai ta ƙwaci kanta, amma babu hali saboda yadda ya bake bake a gurin ɗin, duk tsoronsa ya rufe ta. Ya yi tsayewa na minti 2 kafin ya ƙara cewa, ya ci gaba da cewa, babu mamaki duba da yanayin unguwar da kika taso a ciki, babu abin da yake damunki sai tsantsar jahilci da gidadanci, tare da zama a cikin maza da kuma zama a cikin kasuwa, shashashar yarinya kawai. To zan koya miki hankali, za ki nuna min da me kike gadara da kike yi wa kanki kallon ke wata abu ce. Yana gama faɗan wannan magana ya tattaro yawo a bakin shi daidai fuskar ta ya tofa mata, ya ɗora mata wani banzan kallo ce, ina sauraron ki akan duk hukuncin da zaki ɗauka a kaina. To barkanmu da dawowa domin ci gaba da labarin mu mai taken Gimbiya Balaraba, wanda Binta Umar Abbala ta rubuta. Hannunsa kawai ya ɗaga wa Buba direba, da sauri ya ƙare so cikin nutsuwa ya mai da idanun shi kan Modibbo ya ce, ni zan wuce, na ga alamar baka da ranar tafiya. Ka kawo ni gurin yarinya mara tarbiyya tana nema ta zage ni. Cikin ɗaga murya Balaraba ta ce, to idan na zage ka ma karkarinta dai ka sa a ɗaure ni ko? To ka daɗe baka sa an ɗaure ni ba, za ka san kuma ka tofa min miyau a fuska. Wallahi za ka sani sai na rama, ka ji na rantse maka da girman Allah. Cikin hayaniya take magananta, hawa yana ƙoƙarin zubo mata. Buba Yana tsaye yana kallon ikon Allah, babu zato kawai ta sake jin wani sabon yau a fuskarta. Ya kara tofa mata karo na biyu, bai ce mata komai bai shige mota. Buba direba ya shiga ya kunna mota suka bar gurin din. Modibo kamar zai ɗora hannu a kai domin takaicin abin da sarki ya mata ya kunsa masa. Ya ɗauko shi ne domin ya gyara masa lamarinsa a gurin Balaraba. Ya zo kuma ya bata goma ba ɗaya ma bata gyaru ba. Yanzu ya za a yi? Cikin muguwar kunya game da jin nauyi ya kalli Balaraba da ta goge hawa, tana goge hawaye saboda baƙin ciki. Tana sane ta matse kukanta ba ta yi a gabansa ba, saduda kawai ta yi saboda kar ya ga gazawarta. Bayan tafiyan shi ne kawai ta samu damar yin kuka, hawaye ya balle mata kamar mai tun da take a duniya ba mahalokin da ya taɓa mata tozarci irin na yau. Dole ne ma sai ta rama wulakancin da wannan mutumin ya yi mata. Ki yi haƙuri don girman Allah Balaraba, hakan ba halin shi bane. Da na san abin da zai faru tsakanin ku kenan da ban gayyato shi ba. Dama da ƙyar ne yadda ya amince zai raka ni. Ki yi haƙuri, dole ta sa ya hakan. Zan ɗauki mataki akan hakan ne ma, saboda ke kanki kina da daraja da mukami a zuciyata. Fuskanta ta goge da hannunta duka biyu, fuskanta a haɗe ta ce, ya kuke da shi? Bi ma'ana me alaƙar ka da gidan sarki? Tsayuwa ya gyara sosai ya fuskance ta ce, sunana Yusuf kamar yadda kika sani. Mutanen gida sukan kira ni da Modibbo, sunan kakanmu a gare ni, shi yasa suke kira na da haka. Sarki Almustapha wan mahaifina ne, Waziri Zayyano. Da sauri Balaraba ta ɗaga kai tana kallonsa da mamaki. Ya ci gaba da cewa, Sarki Almansur ɗan uwana ne na jini, amini na ne, abokina ne, tare muka taso, muka yi karatu, muka yi komai tare, muke rufewa muke kashewa ne da shi, komai da komai nawa ya sani kamar yadda na san nashi, amma halin kowa daga cikinmu daban yake da na ɗan uwansa. Yana da sauƙin kai sosai in har ka fuskance shi, amma ba shi da haƙuri ko kaɗan a rayuwar shi in ka taɓa shi. Mugun ɗan iska ne kuma mugun miskili ne. Wannan dalili yasa na yi mamakin abin da ya haɗa ku har kuke faɗa wa junanku baƙaƙen maganganu da shi. Da alama akwai abin da ya taɓa haɗa ku ke da shi a baya ko? Shiru ta ya kai minti 2 kafin ta kalle shi a nitse ta ce, kallon shi kawai da na yi ranar farko, kallon wulaƙanci da ya mini, amma kana kallo yanzu har da yawa tofa mai a fuska baka ce komai ba. Dama ka ɗauko shi domin ya zo ya wulaƙanta ni kenan. Na gode sosai, hakan ma ka kyauta. Tana gama faɗan haka ta kama hanya ta bar shi a tsaye a gurin. Tafiya take tamkar za ta kifa, jin zuciyarta take kamar za ta ƙone saboda tsabar tiririn da take mata. Da ƙyar ta kai kanta gidansu. Modibbo ko binta bai yi ba har ta ɓace masa. Jikinsa a sanye ya fito da waya ya kira ɗaya daga cikin direbobin cikin gidan mai martaba Sarki Almustapha, ya faɗa masa unguwar da yake, ya ce maza ya zo yanzu yanzu ya ɗauke shi. Yana tsaye a gurin sallau direba ya ƙariso, lokacin kuwa 10:30 na dare ya wuce. Da sauri ya buɗe motar ɗin ya fito, ya buɗe wa Modibbo ya shiga suka bar unguwan. Salihu yana tuƙin motan yana mamakin me ya kawo Modibbo wannan unguwa. Ya gaza haƙuri ya ce, ranka shi daɗe, Allah dai ya sa lafiya. Ko wani abu ne ya faru a unguwar? Lafiya kalau, na zo gurin wani abokina ne. To masha Allah, da fatan ka same shi lafiya. Alhamdulillah. Modibbo ya faɗi haka yana jin zuciyarsa babu daɗi. Sarki ya cuce shi, yanzu ya za a iya shawo kan Balaraba? Yana zaune akan katafaren falon shi shi kaɗai, kwal banda ƙaran AC babu abin da kake ji. Yana zaune a wata kujera ne mai cin mutum ɗaya daga cikin wurin, daga shi sai wando tirikwata. Wani irin zama ya cike da ƙasaita, kafar shi ɗaya yana nan akan ɗaya. Sigari yake zuƙa tare da limshe idanunsa. Zuciyarsa banda zafi babu abin da take masa da tiriri, babu abin da take jira kawai yake yi Modibbo shigo su yi wacce su yi kowace wace, domin yana ji yana gani ba zai bari ya auri yarinya kamar wannan mara tarbiyya ba. Babu yadda za a yi ta shigo ta ɓata musu zuri'a. Wannan kenan fa, lallai kam. Modibo ne ya shigo falon nan cikin sallama, amma kana kallon fuskansa ka san yana cikin ɓacin rai. Kujerar da ke fuskantarsa ya zauna sosai, ya murtuke fuska ya ce, yanzu abin da ka yi min ka kyauta kenan? Haka muka yi da kai a nan? Za ka je ka ɓata min lamarina a gun yarinyar nan. Hannu ya ɗaga masa a fusace, miƙe zaune tare da gyara zamansa yana kashe guntuwar sigarin da ke hannunsa cikin wani ƙaramin plate da take wurin kawai a kan tebur da ke gefen shi. Ya mutsa fuska ya ce, min me maka? Za ka zo kana yi min wani maganan banza tare da shan kunu? Ni ban yi magana ba sai kai ne za ka yi magana? Mene ka ɗauke ni? Ka ɗauke ni ka kai ni inda za a ci mutunci na? Wannan bai ishe ka ba? Ya yi magana tare da ƙara horo hanci.
Ƙasa ƙasa da Modibbo, ƙasa ƙasa da muryarsa Modibbo ya ganin yadda sarki ya yake hayaniya, ya san halin bakar zuciyarsa yanzu sai a yi ta taɓaci, shi yasa ya kwantar da kai. Dama kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa idan mutane biyu suna faɗa, to ɗaya ya saurin sauko da zuciyarsa gudun abin da zai iya zuwa ya dawo. Idan duka zuciyoyinku suka ɗauki zafi a lokaci guda ba tare da kun sassauto ba, to shedan ne zai galaba a kanku, zai samu abin da yake so. Allah ka samu dace. Yanzu a matsayinka na ɗa namiji mai hankali a kanta, ya kamata a ce ka biya mata akan duk abin da ta yi. Wannan wani irin abu ne? Wannan ne kaɗai ka ce wa mutunci, wallahi ba ita ba. Ok, to ni yanzu kenan kai baka ga abin da ta yi min ba. Yarinya karama tana nema ta zage ni, abin da babu wanda ya taɓa yi mini shi a rayuwata, ita ta yi mini saboda samun guri. Ka zo kana min wata maganar banza. Ok, yanzu zan ɗauki mataki a kanta mai tsauri, sai in ga yadda za a yi ka aure ta. Duk abin da za ka ce sai dai ka ce auren yarinyar nan da ya kam na yi na gama, kuma duk abin da ta yi maka ai kai ka jawo wa kanka. Me ruwanka da sana'arta da zaka zo kana kiranta da yar tuwo tuwo? Wannan ai cin fuska ne. Kuma a sani na dai ka san na san wannan ɗabi'ar ba taka bace, kawai dai ka ara ka yafa a kanka ne. Me amfanin haka? A harzike ce an kira ta da yar tuwo tuwo ɗin, ƙarya aka yi mata ne? In ta yi wasa ma da yar tasha za riƙa kiranta wata rana. Zaro ido Modibbo cikin mamaki ya ce, wai me ke damun ka ne? Kai mai yarinyar nan taimaka mai zafi haka? Tsaki ya ja ya koma ya kwanta cikin kujera tare da limshe ido, zuciyarsa sai zafi take. Modibbo ya ce, dan Allah ka faɗa mini me alakar ka da yarinyar nan Balaraba? Na ga alaman kun san juna, ganin yadda kuka shaida junanku da wurwuri. Minti 5 bai ce masa komai ba. Falon yayi tsit, baka jin komai sai karan AC kaɗan kaɗan. Cikin ginshira ya ce, babu abin da ya haɗa ni da ita, hasali ma ban taɓa ganin ta ba sai ranar saukan alƙur'anin su wacce suka yi ta watannin baya da suka wuce. Wannan shine ganina da ita na farko, tun daga ranar ban ƙara ganin ta ba sai a yau. Cikin mamaki Modibo ce, kana nufin ka ce min ita ce yarinyar da kake faɗa min ɗazun muna mota? Ƙwarai kuwa ita ce. Ya faɗi haka idanunsa a limshe, ya ci gaba da cewa, tun gani na da ita na farko na ji na tsane ta saboda ɗabi'unta. Na lura yarinyar ɗin tana da girman kai sosai. Kai kanka baka san halina ba, ka san halina. Oyo Allah, ka san halina, bana shiri da mutum mai girman kai da nuna shi ɗin wani ne. Girgiza kai Modibo inda ya ci gaba da sauraron sa, ya ci gaba da cewa, babban abin da ya burge ni da ita shine lokacin da aka kira ta cikin jama'a a lokacin bikin saukan alkur'anin su domin ta buɗe taro da addu'a. Lokacin ta bani sha'awa inda na ji tana fitar da kira'anta sosai. Wannan hakan ya sa na ji ta burge ni. Mai martaba ya mata kyauta, ni ma na yi mata kyauta. Shiru yayi yana jan numfashi na tsawon minti 2 bai ce komai ba, yana ɗan girgiza kansa ya ja tsaki kaɗan ya buɗe idonsa wanda ya sa in sake mai da su ya limshe. Inda na ƙara tabbatarwa da yarinyar bata da kirki lokacin da za ta karɓi kyauta daga hannuna. Idan kaga kallon da ta yi mini kallon wulaƙanci sai ka riƙe baki, kwata-kwata kanta yana gefe guda, ko fiskata ba ta son kallo. Ina nan da hotunan ɗin, in kana buƙata na ɗauko maka ka gani, kai ma za ka yi mamaki. Shiru Modibo yana sauraron sa, ya ci gaba da cewa, a lokacin da abin ya faru ya bani mamaki matuƙa, ganin lokacin da na fito daga gida ita ce mace ta farko gurin ta fara miƙewa domin ta gani kamar yadda jama'a suke yi, amma a yanzu ga ta a gabana ta wani ɗauke kai. Na share ta, abin da ta yi min ɗin ya bani mamaki sosai. Na je na zauna, Shahid ya nuna min irin hotunan da ya yi mana da ni da ita. A lokacin ne na ƙara ganin wulaƙantaccen kallon da take yi mini. Shi kuma Shahid cewa yake wai mun dace da ni da ita saboda yana ganin kamar yar wani ce a garin nan, alhalin kuma yarinyar tana da kyau. Saboda haka a raina ya shiga ɓace sosai da maganar da ya mini. Wannan dalili ne ya kawo dalilin ɓatawar mu da shi har yau, domin ko da muka shiga gida ya biya dame ni da zancenta, faɗa muka da shi sosai. Shine dalilin da yasa baka ganin shi a kwana biyun nan. Wannan dalili ne yasa abin da ya haɗa ni da ita. Saboda haka na ni kuma na tsane ta, bana ƙaunar ta. Ka san halina, idan na ki mutum to shikenan na ƙi shi har abada. A nitse Modibbo ya ce, to lallai kam ni dai a yanzu za ka yi haƙuri, dole za ka yi haƙuri. Maganan nan ta wuce. Ka mini laifi, ita ma ta yi laifi, kuma kai ma ka mata laifi. Saboda haka Dole za mu taru mu yafe wa junanmu. A gaskiya ban ji daɗin tofa mata yawu da kai a fuska ba, wannan bai yi ba. Ok, yanzu haƙuri kake so in zan bata ko kuma me zan mata? Ni ban ce ka bata haƙuri ba, kawai dai ka kiyaye domin nan gaba za ku haɗu, tunda dai ka san babu abin da zai hana ni aurenta, sai dai idan mutuwa ne ko kuma ta mutu. Wannan kuma fa abin da ya shafe ka ne. Yarinyar nan bana fata na sake ganin ta har abadan abada. Kai ma kuma ina mai baka shawara da ka zanya maganan aurenta, zai fi maka alkhairi. Ka nemi yarinyar arziki domin samawa ‘'ya'yanka uwa ta gari. Cikin sanyin murya Modibbo ce, addu'a kawai zaka taya ni da shi a kanta, amma maganar gaskiya Allah ya jarabce ni da ƙaunarta, kuma kai ne kaɗai kake mata kallon mara tarbiyya. Balaraba yarinya ce mai hankali da nutsuwa da sanin ya kamata. Abin da ya sa ma ake mata kallon mara tarbiyya sana'ar ta ne kawai. To ba haka bane. Menene yasa ba za ka hana ta talla a cikin kasuwa ba? In dai har da gaske kana son ta, sai ka hana ta fita kawai, ka killace ta a guri guda. Kai kanka ka san al'adan cikin gidan sarauta, abu mawuyaci ne su yadda ka aure ta a yanayin da take cikin nan. Ko kowa ya ƙi yarda, kai ko kowa ya yarda da al'amarin nan, mai martaba ma ba zai lamunce ba. Idan kuma ya lamunce, ni ma ba zan lamunce ba. Ka san halin shi da sauƙin kai. Eh, matuƙar aka yi bincike a kanta aka gano ba ta da aibu a tattare da ita, to mai martaba ba zai hana ba. Eh to ni ma idan ya ƙi ma ya amince, to ai ni ba zan amince ba. Wannan kuma tunaninka ne. To Allah ya bada sa'a. Abin da ya ce kenan, ya koma kwanta a kujera. Shiru falon yayi, kowa na sake-sake a cikin zuciyar shi. Daga bisani Modibbo ya miƙe ya nufi wani bedroom da ke falon ɗin domin ya yi wanka ya shirin bacci. Shiru kuwa, shi kuwa sarki da alama a falon zai kwana, domin ba shi da alamar tashi ya shige ɗaki. Yana na a kwance yana ɗacin rai, tunani kaɗai yake kan an Balaraba, wani mataki zai ɗauka a kanta, domin duk abin da ya yi mata bai huce ba. Gani yake yi ina ba zai yi ba, sai ya ga ƙarshen rashin kunyarta. Sai dai wannan ya zamo dole zai mata matakin da zai ɗauka a kanta wadda zai zamo dalilin ɓatawarsu da Modibbo. Kawai abin da yake so yanzu kenan. Ƙarfe 2 na dare yana zaune a falo yana tunani, yana kallace-kallace. Modibbo ko tuntuni ya yi bacci, babu abin da ya dame shi. Wani fim tashar Sky Movie suka saka, sai da ga ƙarshen fim ɗin ya miƙe a nitse ya je ya kashe kayan kallon, ya nufi ɗakin baccinsa. Kai tsaye tole da shiga ya watsa ruwa tare da ɗauro alwala, ya fito a nitse, ya shirya jikin shi, ya feshe jikin shi da turare, ya shimfiɗa darduma, ya tada sallah. Sai da ya nafila kamar yadda ya saba a duk daren duniya in zai kwanta. Yana zaune kan abin sallah har aka fara kiran sallan asuba, bai kwanta ba. Sai da ya miƙe ya raka a alfajir da tarbi a hannunsa, ya sa takalmin shi mai kyau, jikin shi duk wani irin gashi ne, kana kallon shi ka san takalmi ne na masu mulki. Ya fita daga ɗakin shi ya nufi ƙofa, har ya je zai buɗe kuma sai ya tuno da Modibbo, ya koma da baya ya buɗe ɗakin inda ya gan shi. Modibbo na kwance bacci yake yi sosai na gajiya. Kiran sunan shi yayi, buɗe ido yayi da ke ba shi da nauyin bacci. Ka tashi kai sallah, ni na tafi masallaci, sai ka fito. Bai tsaya sauraron abin da Modibbo zai ce ba, ya fice daga ɗakin. Yana fita ko suka ci karo da mai martaba ya fito, a tare suka jera zuwa masallaci. Bayan idar da sallan asuba ne suka gaisa, jama'a kowa ya iso, suka gaisa da mai martaba. Da yake in an idar da sallah yakan zauna a masallaci domin gaisawa da jama'a, in kuma akwai ɗaurin aure ko raɗin suna duk za a gabatar kafin ya koma gida ya shirya ya fito fada. Sarki na zaune kusa da shi kuma waziri ne ya zo inda suka gaisa da ɗan uwan nashi. Da alama akwai maganar da yake so ya ganin hakan ne ya sa mutane suka fara fita a ɗaiɗai da ɗaiɗai. Gurin da ya rage daga mai martaba sai waziri da sarki sai Modibbo da ke gefe guda, shi ma yana laziminsa. Kanshi na ƙasa ya ce, Allah ya taimake ka, akwai maganar da nake so mu yi da kai tuntuni, sai yau na samu dama. So nake mu yi maganar kawai a huta, Allah ya taimake ka. Mai martaba yana zaune hannun shi riƙe da tarbi mai kyau, sai kallo yake yi, lazimi yake abinsa. Kallon kanin nasa ya da kyau, ya ƙara nazarinsa sosai saboda ya fi kowa sanin halin ƙanin nan nasa, wato waziri. Duk da girmansa san bai san abin da ya dace ya aikata ba, gashi bai iya yanke hukunci ba. Wannan dalili yasa ko wani abu ya kawo masa ko a fada baya wakilta shi a kai duk abin da ya taso, gware ya wakilta sarki saboda yana yin abin da ya dace cikin hikima da adalci. Amma waziri ina. Gyaran murya ya yi tare da nuna masa tarbi alamar ya dakata tukunna ya cika ta tarbin. In gurin ya yi sai da ya kammala sannan ya ɗago da kanshi cikin nutsuwa ya ce, wata irin magana ce Wannan wacce ta ɓoye ka ka kasa fitowa kuma ka kasa faɗa mini ita. Gashi kullum muna zama a fada. Da tuni an warware matsalar ai. Allah shi gafarta maka, ai wannan maganar ba ta fada ba ce, ta cikin gida ne. Girgiza kai mai martaba ya yi na tsawon minti 2 bai ce komai ba. Daga bisani ya kalli waziri ya ce, ka same ni a shashin Fulani sai mu tattauna maganar. Allah ya warware mana. To to to, masha Allah, Allah ya ƙara nisan kwana. Magana ce ta alkhairi, na san kuma zaka ji daɗin ta. Murmushi mai martaba ya yi, miƙa masa hannu suka yi musabaha, ya ce, tunda na ga kana farin ciki to lallai maganar ta shafe ka. Kwarai kuwa, waziri ya faɗi haka da murmushi, amma fa ta ciki na ciki. Sarki ne ya matso sosai kusa da mahaifinsa, kanshi na ƙasa, ya ce, barka da asuba. Hannu mai martaba ya miƙa mishi ya ce, ka yi mini laifi, kwana 2 baka zo fada ba. To a halin yanzu ba zan karɓi gaisuwanka ba. So sake yayi, ya ƙara yin ƙasa da kanshi, ya yi murmushi ya ce, tuba nake ranka shi daɗe. Tun da muka je can Gwarzo na dawo bana jin daɗin jikina ne. To me yasa baka zo min da uzurinka ba? Shiru ya sai faman sosa kai yake. Waziri Zayyano ya ce, wannan shirme ne ai. Mu me yasa muke fitowa fada kullum kuma? Ai tare muke zuwa muka je can Gwarzon ɗin, ba haka ba ne? Wannan ya nuna mana cewar san ba za ka iya wakiltar jama'a ba kenan. Cikin faɗa ya yi maganarsa. A nitsi sarki ya ɗago kai ya kalle shi, ya wani haɗa fiska tamkar bai taɓa dariya ba ko bai san shi ba. Yana so ya shiga lamarin shi nan, shi kuma baya son haka. Sarki ya ƙi ga sarki yana masa nuni, waziri ya ƙi ya gane ne. Ganin yadda sarki ya ne ya haɗa fuska ne sa waziri ya sun koyar da kansa, saboda wani irin mugun kwarjini da sarki yake masa kowane lokaci in ya niyan masa wani rashin mutunci ma, mugun kwarjinin da Allah ya bashi ne yasa yake kasawa. Wannan abin da waziri ya masa ne yasa ya fasa gaida shi, kawai ya ɗauke kanshi, jira yake mai martaba ya miƙe, shi ɗin ma ya miƙe ya samu damar tafiya. Modibbo ne ya ƙariso kusa da mai martaba ya gaida shi, ya gaida mahaifin shi wato waziri Zayyano. Mai martaba ya miƙe cikin nutsuwa, su ma suka miƙe suka bi shi a baya. Lokacin gari ya yi haske, wasu fadawa ne guda uku tsaye a bakin masallaci suka rufa musu baya, sai da mai martaba ya shige shashin shi, kowa ya nasa ɓangaren ɗin. Misalin 10 da wani abu sannan waziri ya samu mai martaba a ɓangaren Fulani suka zauna a keɓantaccen falon da yake zama domin sirri irin wannan. Gyara zama soyayya sai ya yi ranka shi daɗe. Maganar da nake yi daga sarkin garin Yalwa ne. Ka san tare muka yi karatu da shi sosai, har yanzu alakar mu da shi tana nan. To shine yake neman alfarma a gare ka, yana son ya haɗa jini da kai. Yarinyar wajen shi Azima tana son Almansur, shine ya aiko min da sako akan haka. Allah shi taimake ka. To wannan shine abin da ke tafi da ni yasa nake maka bayani. Waziri ya yi maganar shi tare da sauƙi ajiyar zuciya, kan shi na ƙasa yana sauraron abin da mai martaba zai ce. Minti 2 ya ɗauka tsakani, mai martaba ya ce, wannan ba hurumi na ba ne ai, ba zan yi ma sarki tilas ba. Ka je ka nemi bayaninsa, ya je ya nemi auren yarinyar. Abin da za ka yi kawai ka neme shi ka faɗa mishi zancen, ɗanka ne ai. Yarinyar ta zo a turo ta ya ganta, in ta yi masa shi kenan. Ni nawa addu'a ne, sai a haɗa da na Halisa kawai a yi. To alhamdulillah, muna cikin littafin Gimbiya Balaraba kenan, kashi na 8. Waziri Zayyano shiru ya yafi minti 2 kana ya ɗago kan shi ya kalli mai martaba ya ce, Allah shi taimake ka. Ina ganin yaron nan fa zai ba mu kunya, domin ka san halin shi yana da wani irin bauɗaɗɗiyar ra'ayi. Ina ganin kai ne kaɗai za ka iya tilasta mishi ya amince da buƙatar mu, domin lokacin maganar Halisa ma haka muka dinga ɗauki ba daɗi da shi. Zai iya bijirewa buƙatar mu, a zo a samu matsala game da dangantakar mu da kuma alaƙar mu da sarkin Yalwa, mai martaba Sarki Alƙasim. Cikin mamaki mai martaba ya kalli waziri jin furucin da ya yi, gyaran murya ya yi sannan a nitse ce, maganar in tilasta ma sarki bai taso ba. Ya nemi auren yarinyar da kake magana san bata taso ba, domin babu wanda zai zauna masa da ita, shi zai zauna masa da ita. Wannan tsokaci ne ga iyaye a lokacin da kuka tashi aura ma 'ya'yanku, aurar da 'ya'yanku, ba fa ku za ku zauna da su ba, shi zai zauna da ita sai shi.
Idan na tilasta mishi ya je ya ɗauko yarinyar mutane, ya zo ya yi mata riƙon sakainar kashi, me zan ce masa? Ko kuma kai me za ka ce masa? Abin da nake so ka fahimta a nan shine, ba wai ina bin bayansa ba ne abin da yake so. Ina neman zaman lafiya da kwanciyar hankali ne kawai. Ko yau sarki ya ce yana so ya auri mata huɗu, ni mai aura masa ne, saboda na san da amincewarsa, to ba kowa zai zauna masa da su ba sai shi. Saboda haka ka aika a kira shi, ka zube masa maganar, idan ya amince shi kenan na amince. Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya yi maganarsa yana duba wani ƙaramin littafi na Husnul Muslimu wadda yake karantawa a kullum da safe. Jikin waziri ya yi sanyi kalau, ya ɗago kansa yana kallon mai martaba. Tunani yake yi zai samu nasara a gurin shi, sai ya ga saɓanin haka a gun shi. Jikin shi a sanye ya ce, duk yanda ka ce haka za a yi, Allah shi taimake ka. Zan sanya a kira min shi yanzu kafin mu zauna a fada. Cikin sakin fuska mai martaba ya mika masa hannu su kai musabaha, ya ce, ina sauraron ka akan duk yadda kuka yi da shi, sai ka same ni a shashin nan domin mu tattauna magana. Insha Allah haka za a yi, to a tashi lafiya. Waziri ya faɗi haka kanshi na ƙasa lokacin da yake ƙoƙarin fita daga ɗakin. Sarki kuwa ya koma ɓangaren shi kai tsaye bedroom nashi ya nufa domin wani bacci ne ke damun shi. Jallabiyar da ke jikin shi kaɗai ya ce baya son zafi ko kaɗan a rayuwar shi. Wannan dalili ya sa kafin ya kwanta sai da ya ƙara ƙarfin AC, saboda baya son ya kwanta ya zafi ya tashe shi daga bacci. Kwanciya ya akan gadonsa wadda ya ji shimfiɗu na alfarma. Wayoyin shi ya kunna ya zuba su a gefe. Take saƙonni suka dinga shigowa, ko ɗaya bai duba ba. Yana kwance yana zuba wa rufin ɗakin ido. Daga gani akwai abin da ke damun zuciyar shi wadda shi kaɗai ya san da shi, sai kuma mahaliccin shi. Wannan abin na damun shi sosai. Hakan yasa yana rufe ido da nufin yin bacci zai buɗe, sai Allah ya nuna masa wata mata tana kuka sosai, ga ta nan a durƙushe a gaban shi da wata yarinya budurwa matashiya, ita ma kuka take, suna roƙon shi wani abu wadda ya kasa fahimtar abin da suke roƙon nan nashi. Abin mamaki, matar idan za ta tashi ta yi tafiya cikin mafarkin, za ta zo ta haɗa hannun shi da na wannan matashiyar yarinyar nata, ta ce, ga amana ta na baka, amana ta na baka. Daga haka matar za ta tafi har ya daina ganinta. To duk daren duniya yakan yi wannan mafarki. Ita kuma wannan matashiyar yarinyar kuka take sosai, tana ƙoƙarin ƙwace hannunta daga nasa. Abin mamaki, shi kuma yana riƙe da hannun nan ta baya son ya rabu da ita, ya ƙi ya sake ta. A haka yake farkawa a mafarkinsa. Idan ya tashi zai yi ta ƙoƙari ya tuno fuskan wannan matashiyar yarinyar da aka bashi amana, amma ya kasa. Haka zai bi hannun shi da kallo wadda ya riƙe hannun nata da shi. Yakan daɗe bai daina jin ɗumin hannunta a nasa ba. Wannan mafarki yana mugun damun rayuwar shi. Aƙalla yanzu ya kai shekara 5 yana wannan mafarki. Babu wanda ya san da wannan mafarki daga shi sai mahaliccinsa, ko mahaifiyar shi bai taɓa gaya mata ba. Wayar shi ne ta dame shi da ƙara. A nitse ya ɗauka yana dubawa, Halisa ce. Kamar zai share ta, wata zuciyar ta ce, ka ɗauka ka ji wani shirmen za ta yi maka. Cikin sanyin muryar shi ce, assalamu alaikum. Wata irin ajiyar zuciya Halisa ta yi cikin shagwaba ta ce, habibi, ka tashi lafiya? Lafiya kalau, kefa? Ni ma lafiya lau, sai dai tunaninka da ya uzura mini. Halisa ta faɗi haka tare da mutsu mutsu akan gadonta. Ita fa ko kunyar shi ba ta ji, ko muryar shi ta ji sai ta shiga wani hali, ballantana ta kasance kusa da shi. Ji take kamar ta rungume shi ta huta da abin da take ji a kansa. Muryar shi ƙasa ƙasa ya ce, bacci zan yi yanzu, in kina da abin faɗa ki faɗa, ko in kashe wayata. Jin yadda ya magana ne da murya ƙasa ƙasa ne ya ƙara gegeta ta. Makalewar wayar ta yi a kunnenta ta ce, cewa fa na ina kewarka sosai, ina ma ina kusa da kai na yi maka tausa. Shiru ya yi mata, ran shi ya so ɓaci da zancen nan nata, shi yasa suke faɗa a kullum, saboda shi ya tsani mace mara kamun kai. Shirun da ta ji ne yasa ta ƙara kwantar da murya ta ce, babu abin da nake yi a yanzu, kai ma babu abin da kake a yanzu. A kwance nake, baccin ya ƙi zuwa gare ni saboda tunaninka. Ko na zo gare ka ne in taya ka baccin? Gyaran murya ya tare da limshe ido ya ce, yaushe zaki hankali ne wai Halisa? Shiru ta gabanta na faɗuwa saboda ta san halin disginsa. Tsaki kawai ya ja ya kasa ci gaba da magana. Can ya ci gaba da cewa, wannan shirmen da kike baya burge ni. Na fi so ki kasance mai kamun kai, ki kama kanki, ki zama cikakkiyar mace, saboda rashin hankali ne a yanzu idan na ce ki zo gare ni. Ok, to.
To tun yanzu kina yi min haka, menene kenan manufar? Ya faɗi haka cikin sigar tambaya. Shiru kawai ta yi, ta kasa ce masa komai. Ba magana nake miki ba ne? Ya faɗa mata hakan a fusace saboda ya tsani ya yi magana a share shi. Bakinta na rawa ta ce, ka yi haƙuri, ni na ɗauka babu komai tunda aure za mu yi, dan na zo mun kwanta. Jin abin da ta ce ne yasa ya kashe wayar shirin shi a bace, ya ce shashashar yarinya kawai. Ajiye waya ta yi, jifa ta yi da wayanta, yayin da shi kuma ya ajiye nashi, ya limshe ido yana tasbihi a zuciyar shi har bacci mai daɗi ya ɗauke shi, wadda hakan ya sa ni kuma na tattara nawa inawa nake cewar alhamdulillah. Mu je zuwa a cikin littafi na gaba, wato na tara, tare suke kawai.